Zan ɗan yi magana kaɗan akan sha'anin ‘yan uwantaka ta Allah da kuma abota. Shehu radiyallahu anhu ya aje mana harafi sukutum guda akan wannan. Wata rana sai ya yi tafiya, ya je fatauci, ma da wa ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaik. Annabi ya gayyace shi ya ce ina nan ina zuwa, muje muje muje, gani zuwa. Shikenan annabi ya zo, manyan arna sun taru, ga shugaban halitta kuma ya zo. Yana ya za ka tafi, ga abinci an fara fitowa da shi? Sai annabi ya ce masa, ma ana bi akilin min da'amika hatta tashhada Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Manzo Allah ya ce, wallahi ni ba zan ci abincinka ba, ni ba zan ci abincin da aka yanka dabba da sunan gunki ba, ni ba na cin abincin maguzawa. So daga in kana so in ci abincinka, sai ka shaida cewa Allah ɗaya ne, ni kuma manzo ne daga Allah, Allah ne aiko ni. To a wurin muminai suka sa ido, munafukai suka sa ido, ‘yan sa ido su ma suka sa ido. Ana jira a ga abin da uku ba zai yi. Shiru, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ji daɗi, muminai suka yi murna, aka yi ta jin daɗi, Uquba ya musulunta, Uquba. Munafikai kuma suna cizon yatsa, wani kuma yana cewa bari kawai, ai dan ya ga abokin shi baya nan ne, bari za mu je mu gaya mai. To kuma an yi rashin sa'a, abokin baya gari, wannan abin ya faru. Ina kawo wannan ne don kusan alherin abota da kuma sharrin abota. Kullu khairin fil khulda wa kullu sharrin fil khulda. Duk alheri yana cikin mu'amala, duk sharri yana cikin mu'amala. To sai ka san da suwa ya kamata kai mu'amala, tunda haka ne akwai ahlul khairi, akwai ahlul sharri. Shikenan, ashe waɗansu sun fita bayan gari suna jiran dawon abokin shi a Ubay ibn Khalaf. Yana dawa, yana kan taguwarsa, suka tare shi, ransu a ɓace, ce lafiya, an yi mutuwa ne a Makka? Suka ce abin da ya faru ya fi mutuwa. Ka ji mugun labari ko? Ai abin da ya faru ya fi mutuwa. Ya ce menene ya fi mutuwa? Suka ce abokinka, amininka ya lalace, ya lalace, ya lalace. Rashin lafiya yi? Abin da ya fi rashin lafiya yi. Kai ku gaya mun mana. Suka ce ya bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma baki maƙiyin annabi ne, baki wulik, ko sunan annabi bai san ji. Ka san maƙiyinka baki wulik, ko sunan ka bai so ya ji. Wai wani ne ana ba da labarin maki, saboda tsabar ƙiyayya ya ɓata wancan, sai aka ce kai, wai shi mutumin nan naka da kake yawan magana, wai shekarunsa nawa ne? Ya ce ko ɗaya bai ba. Ka ji shekarun ba ko ɗaya ba. Sa hankali suka ce ashe kai mahaukaci ne, ba da jariri kake rigima, ko shekara ɗaya bai ba. To sai ya zamanto an gaya masa cewa abokinsa Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ya lalace. Me ya lalata shi? Wai ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai shikenan sai ya ba su kaya, ce su kai mai gida, shi zai je ya samu Uquba. Ya zo gidan Uquba, ya buga, Uquba ya buɗe, yana buɗewa zai rungume shi, tunkuɗe shi, ya ce asaba'ata ya Uquba, asaba'ata ya Uquba? Ya ce wallahi ma saba'atu. Yanzu ka lalace kai ma Uquba, an gaya min ka biwa ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ni ban lalace ba. Sai ce ba an gaya min ba, an ce ka musulunta? Ya ce a'a, ba haka aka yi ba. Sai shi Ubay ibn Khalaf sai ya ce masa wajihi min wajihika haramun in taba'ata Muhammadan. Wallahi ni da kai faufau, fuskata Ba ta ƙara haɗuwa da fuskarka in dai ka bi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Sai ce ba fa bin sanai ba, bari in maka bayani. Ya ce ina jinka. Sai ya ce mutumin ne ya zo gidana. Kaga tun ana an faɗi wa annabi ne mutumin. Mutumin ne fa ya zo gidana, na shirya walima, na gayyace shi. Da ya zo, sai da aka fara fitowa da abinci, sai ya tashi zai tafi. Mu kuma ka san al'adanmu na Larabawa, bai yiwa babban mutum ya zo gidanka bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, abin kunya ne. Sai ya ce shi ba zai ci ba, wai sai na faɗi abin nan. Ubay ibn Khalaf ya ce wani abu kenan? Ya ce abin nan da mutanensa suke faɗa. Ya ce shi sai ka faɗa kenan. Ya ce ai bata kai zuciya ba, bata kai zuciya ba. Sai ce wallahi ma ana billazi arba anka abadan, ma ana billazi arba anka abadan hatta tatihi fatabsuka fi wajihi wa tata unqahu. Ya ce wallahi duk abin da zaka gaya min zancen banza kake, ba zan ji ba. Idan kana so in yadda da kai, ka je ka iske shi a gida ko a masallaci, in yana sallah ya sujada, ka taka wuyansa da takalmi. Sannan idan ya ɗago, ka yi kaki ka tofa mar a fuska. Wannan shi kaɗai zai sa in yadda da kai. To a nan za ka san munin abota. Shi in an bashi ba zai iya yi wa annaba haka ba, amma abokin shi ya ziga shi ya kai kan shi zuwa halaka. Sai ya amince, ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi sallama, ya aikata aikin farko da aka ce ya yi. Annabi ya yi sujjada ya yi. Bayan an ɗago, sai ya kaki da ya tofa miyan ya tafi, da ya ido biyu ko ido huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji kunya ya tsaya. Majinan da ya tofa sai ya kasa zuwa, ya tsaya ya gaida manzo Allah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, wallahi ba laifi na ba ne, aiko na aka yi. Annabi ya ce to shikenan, aiko ka aka yi, to mun ce ka koma. Sai ya gasu, ya tafasa, ya juya, ya dawo kumatun Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, ya ƙona kumatun. Shikenan manzo Allah ya yi sallama. Da ya sallama sai ya dago ya kalle shi, ya ce masa la alqaka kharijan min Makka illa wa alautu ra'saka bisayf. Uqba, kar ka yadda mu haɗu da kai a bayan duwatsun Makka, wallahi sai na ɗauke kanka akan wuyanka. Sai jikinsa ya kaɗu, ya juyo da gudu, ya dawo wurin abokinsa. Yana ganin sai ce yaya, baka yi bane? Ya ce na yi. Ya ce ya na ganka haka? Ya ce baka ji abin da ya ce bane. Ya ce me ya ce? Ya ce ya ce kar in yadda mu haɗu da shi a bayan duwatsun Makka, sai ya ɗauke wuya, sai ya ɗauke kansa akan wuyansa. Sai ce kai da Allah ba komai bane wannan, ba muna nan ba. Sai ce kai baka san shi bane wallahi, ba ka zama da shi, ƙiyayyarsa ta sa ba baka san ɗabi'arsa da halinsa ba. Ya ce wallahi duk abin da ya faɗa sai ya yi, baya yin kuskure, baya ƙarya. Shikenan sai Ubay ibn Khalaf suka wuce. Ikon Allah, sai gashi an haɗu a yaƙin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kallon Sayyidina Ali kawai yayi, sai ga kan Uqbatu a sama ya rabu da wuyansa. Shi ko wancan wanda ya zigan annabi ya kashe shi da kanshi, ya soke shi da mashi. Dan haka yan uwa, mu lura da wannan hikayar da kyau. Akan wannan ne Allah tabaraka ta'ala yake faɗi, yake cewa al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin.